لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، لبيك.
Haji kwanaki ne guda biyar ko shida. Ranar farko ana kiranta yawmu tarwiya. Rana ta biyu ana kiranta yawmu Arafa. Rana ta uku ana kiranta yawmul hajjil akbari. Rana ta huɗu ana kiranta yawmul qarri. Rana ta biyar ana kiranta yawmun nafaril awwal. Rana ta shida ana kiranta yawmun nafar thani. Waɗannan su ne kwanakin hajji guda shida. Ko ku ce ranar farko ana kiranta yawmul tarwiya. Rana ta biyu ana kiranta yawmu Arafa. Rana ta uku ana kiranta yawmul hajjil akbari. Kwanaki ukun da ke gaba kuma ana kiransu ayyamu tashrik ko ayyamu minan ko ayyamun ramyi. Duk wanda aka kira su a cikin wannan, ko yawmul qarri, yawmun nafaril awwal da yawmun nafar sani. Waɗannan su ne sunaye guda huɗu da ake gaya waɗannan kwanaki guda uku na bayan yawmul hajjil akbari. To yawmul tarwiya, an san tarwiya ana nufin shayar da ruwa. Shine ma'anar ranar shayar da ruwa. Ake nufi da ranar shayar da ruwa, a lokacin da babu famfo, babu firji, babu motoci masu kawo ruwa. So da manyan tukwane ake samu a jera su a gefen hanya, sai a zuzzuba musu ruwa, sai a je a dandaka inibi kamar soɓo kenan, sai a dandaka inibi mai zaƙi saboda ruwan zartsi ne, sai a zo a barbaɗa a ciki ya zama kamar ya zama soɓo ko ya zama kamar kunu ko kamar lamurje ko kuma kamar kunun zaƙi. Alhazai da suke tafiya, kana tafiya a wannan tukunya zaka dinga tsayawa kana shan ruwa idan ka ji kishirwa. Ga kuma ruwa da aka yi na raƙuma, waɗanda su kuma mafi yawa tun da da a jaki da doki da alfadari da raƙumi ake zuwa, to kuma ga guri da aka gulbi aka zuzzuba ruwa, tunda ruwa yana da wahala a lokacin. To akwai musamman waɗanda aikinsu ne su ƙaya shayar da alhazai. To shine a wannan rana da suke jera waɗannan tukwane ga alhazan da za su tafi Mina, to su ake kira yawmut tarwiya. Abin da ake a yawmut tarwiya kawai kwana ne, a yi azahar a can in an fita da wuri, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, a yi asuba, shikenan an gama da yawmut tarwiya. Kuma za a yi ƙasaru ne, amma ba za a yi jam'i ba. Azahar za a yi ta raka'a biyu, amma a lokacin azahar ba za a haɗa ta da la'asar ba. In la'asar ta zo za a yi raka'a biyu, ba za a haɗa ta da magariba ba. In magariba ta zo za a yi raka'a uku, ba za a haɗa ta da isha ba. In isha ta zo za a yi raka'a biyu, ba za a haɗa ta da asuba ba. Asuba ta zo za a yi raka'a biyu, an kwana kenan cir, an yi salloli biyar. To a wannan tsakanin kuma su ake a shagala da karatun Qur'ani da addu'a da istighfari da hailala da kabbara da sauran addu'o'i da abubuwan da mai hajji yake na talbiya da kuma kabbara. Labbaik Allahumma labbaik, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu. Su za a yi ta yi. Idan an kwana a wannan guri, wanda dama alhazai sun yi wanka daga gida, sun cire kayan gidansu, sun sanya ihraminsu, sun kuma yi niyya, sun kuma fito sun tafi yawmut tarwiya. To idan an kwana, idan akwai dama ana so kafin a tafi filin Arfa, wato a sake yin wanka. Mutum ya shiga Arfa ya yi wanka sai a tafi. Shine motoci suke zuwa yanzu, da tafiya ake a ƙasa, amma yanzu a kawo motoci, an yi tsari, motoci za su zo su fara ɗiban alhazai, wasu ma tun dare, saboda in ba a fara ɗiba da wuri ba, wani ma kafin a kai shi an gama arfar. So da haka shi ake fara ɗiba da wuri, da kuma a kai ka baka samu arfar ba, ƙara a ce an kai ka da wuri, tunda dama kwana a Minan nan baya cikin wajibobin aikin haji ko baya cikin rukunin aikin haji. Saboda haka mustahabbai ne, haka za a iya ɗauke ka da wuri ba kafin ka kwana kai asubarka a Arfa. An yi haka ne saboda a fara ɗiban na farko, na biyu, na huɗu, na biyar, na shida, saboda yawan mutane, kuma ana son duk a kwashe su a motoci. To kaga ba a fara ɗiba da wuri ba, aka ce sai rana ta fito za a fara ɗiba, to wani sai rana ta faɗi ba a kai shi gurin ba ma. To shine ake fara ɗiban alhazai da wuri. To an kai mutane ranar Arfa, ita kuma ranar Arfa dama ayyukanta guda huɗu ne. Na farko, an kai alhazai Arfa, kowa ya je nemi guri inda wuri aka kai ka, ka samu ka kwanta, kai bacci, ka huta, saboda bayan an yi azahar da la'asar an yi jam'i, ka samu dama kai ta addu'a har zuwa faɗuwar rana.
Don ka samu wannan damar da za ka yi wa Allah magiya, ka yi wa Allah addu'a, ka yi wa Allah kirari, ka yi wa Allah take da sauransu. Idan azahar ya yi, za a yi alwala, sai a haɗa azahar da la'asar. An yi jam'i, jam'u da ake kiransa jam'u taqdim, wato an yi azahar da la'asar a lokacin azahar. To kaga daga nan an samu dama, an ba mutane dama kowa ya je ya kawwame kansa, ya killace kansa, ya ta addu'a. Addu'a da ake so kai ta yi: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kawa Allah take, kawa Allah kirari, sai kuma ka gaya wa Allah bukatarka: Allah, ina son kaza, Allah, ina son kaza, Allah, ina son kaza, Allah son kaza. Wasu malama ma suka ce ko wannan kai ta yi, baka ce wa Allah kana son komai ba, wannan taken da kake wa Allah da kirarin da kake wa Allah, shi kuma Allah ya san zuciyarka, ya san abin da ya kawo ka, ya san abin da kake so, ya san damuwarka, ya san bakin cikinka, ya san masoyanka, ya san maƙiyanka, ya san abin da ke damunka, ya san mai takura maka, ya san kuɗi kake so, mulki kake so, dukiya kake so, ya'ya kake so, shiriya kake so, duk abin da kake so Allah yana da shi, komai Allah yana da taskas. To wasu kuma suka ce a'a, a dai haɗa, a wa Allah kirari, a yi addu'a, a yi wa Allah take, a yi addu'a, a yi wa Annabi salati, a yi istighfari, a yi ta yi. Mutum ya gaji ya huta, in ya gaji ya huta, in ya gaji ya huta, haka za a yi ta yi har sai rana ta faɗi. To rana ta faɗi, mutum yana da iko ya iya barin wato nan gurin domin tafiya Muzdalifa. Saɓanin waɗanda suka makara, za su iya shigowa su da daddare. Daga nan su kuma lokacin su ya fara har zuwa lokacin da alfijir ya keto. Duk wanda ya faɗo filin Arfa kafin alfijir ya keto, to za a ce ya samu Arfa kuma ya zo filin Arfa. Ko da minti ɗaya ya yi a ciki ya fita, ya samu hajin wannan shekara kuma ya samu Arfa. To daga nan da an gama wannan, wato an je filin Arfa, an shiga hududin Arfa ɗin, iyakokin Arfan, dole ka tabbatar kana ciki. Sannan an haɗa sallah, an shagala da addu'a, kuma an yi haƙuri har zuwa faɗuwar rana. To kaga an gama da aikin Arfa. Daga nan ko motoci za su ɗauki mutane su tafi da Muzdalifa. Muzdalifa fili ne ƙato wanda kawai zuwa za a shi, ba gine-gine ba kaza, zuwa kawai za ka in ka samu kwali ka kwanta aka, in ka samu ya katifa ka kwanta, in ka samu ɗan kesan ka kwanta, saboda shi kwana ɗaya ne tak. Kuma kwana ɗayan nan kawai abin da za ka in ka isa Muzdalifa, dama in kana da alwala, in baka da ita ka je ka yi alwala, a zo a yi a magariba da isha. Da an yi magariba an yi isha, to kada ka ce zan tsaya in ta tsayuwar daren ta kiyamul, akwai aiki a gaban ka gobe. Saboda haka akwai buƙatar ka samu guri ka huta, ka kai baccinka ka huta. An asuba ta kusa ka tashi ka yi addu'o'inka, ka roƙi Allah buƙatunka. In an yi sallah asuba ka yi azkar ɗinka, daga nan ka sake ɗaga hannu ka yi ta addu'a har zuwa lokacin da gari zai washe. Daga nan sai a tafi jifa. To kaga su kuma Muzdalifa ita kuma aikinta kenan shi, amma aikinta kaɗan ne. Da an gama shi kenan sai a tafi jifa. To an je kuma washe gari kenan na 10, to su ne ake yin ayyuka waɗanda suke guda biyar muhimmai. In ka iya gama su a ranar shi kenan, baka gama ba kaga shine farko. In an je an yi jifa, da an je abin da ake farawa jifa. Wurin jifan zaka ga guda uku ne, amma ɗaya ake yi a ranar, shine wato na can gaban, na ƙarshen shi ake yi. In ka je kuma tsakuwa ake ɗauka ƙwaya bakwai, girman ta kai ya wuce gujiya, kuma da hannun dama ake jefawa. Sai ka ce kowace ka jefa ka ce Allahu Akbar. Wasu kan ce bismillah Allahu Akbar, amma a wajen ɗawafi ne ake cewa bismillah. Shi anan sai dai a ce Allahu Akbar, ba a haɗawa da bismillah. A ruwayoyin da suka zo Allahu Akbar ne kaɗai. Da dama za ka jefa maka tabbatar ta faɗa cikin wannan gurin, kuma kar ta wuce girman gujiya, ka ce Allahu Akbar. Da ka jefa ƙwaya bakwai sai ka wuce, ba ma za ka tsaya yin addu'a ba. To kaga mutum ya gama wannan sai ya gangara ƙasa. Akwai masu da ana zuwa a sai awaki a yanka, amma yanzu akwai kamfaninnika suna nan, biyan kuɗi kawai za ka yi a baka rasit, shikenan, su kuma sai su tura ka siya sai a yanka maka. Ko kuma akwai waɗanda suke haɗa kuɗi sun yadda da mutum, wani za a iya haɗa musu kuɗin hadaya a neme shi a rasa. In an yadda da mutum sai a bashi kuɗi, a haɗa da wakilai, a je a yankan. To kaga kayi jifa ka yanka, ga in ka gangara nan ƙasa ga wurin masu aski nan, sai ka je a yi maka aski. Kaga a cikin ayyuka guda biyar da za ka yi, kayi guda uku. To bayan ka yi jifa, ka yanka, ka yi aski, yanzu kana iya shiga gaban ɗaki nan ka yi wanka, ga ma sai da jallabiya nan, ka sai jallabiya ka sa. To a nan saura abu biyu ya rage maka. Abu biyun nan kana da dama guda biyu. Dama ta farko, kana iya tafiya Maka ka je ka yi ɗawafi, kai sa'ayi, kaga ka gama aikinka a ranar. Za kuma ka iya dawowa in kai jifa, kai yanka, kai aski, ka dawo ka koma Mina ka je kai baccinka, Yanzu sai an gama jifa, sai ka in an je Maka sai kai ɗawafi, kai sa'ayin. Wato ka jinkirta ɗawafinka da sa'ayi sai bayan ka gama abubuwan Mina gaba ɗaya, sannan ka koma Maka kai ɗawafi, kai sa'ayi. Za kuma ka iya sauka a Maka, ka je Maka kai ɗawafinka, kai sa'ayi. Kaga ka gama komai, ka yi ɗawafi, ka yi jifa, ka yanka, ka yi aski, ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi. In ka je sai ka je kai wanka. In kai wanka, to sai ka dawo Mina. In ka dawo Mina, dama ayyukan Mina jifa ne ƙwaya uku kullum. Za a yi jifa na ɗaya, za a yi jifa tsakuwa bakwai, tsakuwa bakwai, tsakuwa bakwai so uku. In an sake kwana, tsakuwa bakwai, tsakuwa bakwai, tsakuwa bakwai so uku. To in kana son ka ƙara kwana ɗaya, to shine za ka yi faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma liman ittaqa. Wanda yake son ya cike kwana ɗayan, kaga zai jifa tsakon kwani 70 kenan. Wanda kuma ya bar na ƙarshen, kaga ya bar jefa tsakuwa guda 21 kenan. Daga nan kuma shikenan fa an gama. In aka dawo kuma sai ranar da za a tafi, sai a yi ɗawafin bankwana. Shikenan mutum ya gama aikin haji, sai kuma ya fatan shi ma Allah ya bashi iko ya koma don ya ƙara gogewa, ko kuma Allah ya bashi ya ba wani iko shi ma ya je. To muna fata Allah ya tabbatar da alheri.